Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Inda alƙawari kashi na 5. Gabana ya faɗi, hankalina ya tashi, hantata ta kaɗa, na share gumin da ya keto min. Da fari na yi kamar na ɓoye wa Abubakar abin da ya faru, amma na yi tunani sai na ga hakan ba shi da wata fa'ida. Na sunkuyar da kaina ƙasa na yi shiru, ban ce komai ba. Abubakar ya dube ni, "Lafiya dai Rabi'u, na ga ka yi shiru?" Na nisa na ce, "Abubakar, ka gafarce ni, hakika abin da na yi maka bai dace ba. A lokacin da Ummi ta faɗa cikin wannan bala'i, aka buƙaci kuɗin gyara har ₦7,000. Sai duk na ruɗe, na nemi hanyar da zan bi na samo kuɗin ko da rance ne, amma na rasa. Shi ne na yi kuskure, saboda mun yi da kai ba za ka dawo ba sai bayan shekara ɗaya, na ari kayanka na biya kuɗin aikin." Abubakar ya tambaye ni, "Me kake nufi da ka ari kayana? Kana so ka ce ka siyar da kayana saboda Ummi?" Na ce, "Dakata mana ka ji Abubakar, ina nufin sai maka sababbi ne kafin ka dawo." Sai nan da nan sai na ga gumi ya karyo wa Abubakar, ya yi ajiyar zuciya kafin ka ce me wannan, idan sai ya kaɗa ya yi jajajir kamar gauta. Take nan ya soma kuka, "Amma Rabi'u, ka cika ƙasaitaccen maci amana, kai da na amincewa fiye da kowanne abokina, wato kai min haka? To bari in gaya maka gaskiya, kwabo ba zai yi ciwon kai a cikin kuɗin kayana ba. In har akwai mutumin da na tsana a rayuwata, bai wuce maci amana ba. Da ma dai a ce iyayenka abin ya shafa, ka sayar da kayana don nema musu lafiya, zan iya jurewa. Amma akan budurwa ta mai rabo allura a cikin ruwa, ba zan iya yafewa ba. Na san matakin da zan ɗauka. Mutane za su ce bai dace ba, to ina so a fahimta, in ɓera da sata, to daddawa ma da wari." Har ya juya ya soma tafiya, sai ya sake juyowa ya ce, "Duk maci amana sai ya ga iyakarsa, kai ma kuma za ka ga iyakarka." Ya yi tafiyarsa a fusace. Nan fa ya tafiya bar na tsaye a wajen, hankalina baya tare da ni. Na kasa motsawa har ya ɓace, sannan kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Na nufi bakin titi, na shiga tasi zuwa gida, babu sukuni a jikina, ina mai nadamar cin amanar Abubakar da na yi. Ta wani juyin kuma ina gode wa Allah tunda sai da na biya kuɗin maganin Ummi tukunna Abubakar ya dawo. Da na isa gida sai na shiga, lokacin magariba ta yi, na gaya wa iyayena cewa an sauya wa Ummi asibiti, saboda haka su shirya bayan an yi sallar isha'i za mu je na raka su. Na koma ɗaki na cire kayan da ke jikina, na je na yi wanka, na dawo na sake wasu kayan. Taje kaina ke da wuya sai aka yi min sallama. Na sa takalmi na fita, na tarar Abubakar ne tare da 'yan sanda guda biyu, ɗaya da kaki, ɗaya cikin farin kaya, sun zo su tafi da ni. Na dubi Abubakar, na ga ransa ya yi matuƙar ɓaci. Na tambaye shi, "Yanzu Abubakar, duk mutuncin da ke tsakanina da kai, duk daɗewar da muka yi da kai, amma kai da kanka kai kai ƙarata? Ka tuna fa, mutunci ya fi kuɗi." Abubakar ya ce, "Rabi'u, haƙiƙa mun jima tare da kai, amma duk da jimawar da muka yi da kai, baka fahimce ni ba. Ina yin mutunci ne da wanda ya san mutunci, ina yarda da wanda ya san matsayin amana. In kuwa mutum bai mutunta kansa ba, babu dalilin da zai sa na mutunta mutum. Wannan kaya da na kawo maka, sai da na gaya maka dalilin da ya sa na ƙi baiwa kowa, na zaɓe ka na kawo maka, amma ka ɗauki kayan ba da izini na ba, ka siyar min." Sannan numfashinsa ya ɗauke, ya kasa ci gaba da maganar tsabar ƙulewa. Soma wannan mai da zance namu ke da wuya, sai tsirarin mutane suka soma tsayawa kallo, har iyayena suka ji suka fito suka tambaye ni abin da yake faruwa. Tsoro ya hana ni faɗa, don haƙiƙa na san ransu zai yi matuƙar ɓaci. Abubakar bai yi wata wata ba, sai ya faɗa musu a gaban jama'a cewa kayansa da ya kawo min ajiya na sayar na biya kuɗin maganin Ummi. A nan take abin ya baƙanta wa iyayena rai, babu ma kamar mahaifiyata, wadda sai ji na ta share ni da mari. Na sunkuyar da kaina, na rasa abin da yake yi min daɗi. Na ji babata cikin shishshikar kuka tana cewa, "Amma wannan yaro ka cika babban marenin wayo. Wato duk faɗin da na yi maka baka ɗauka ba, Sai da ka jawo mana magana ko? O, wannan yaro, ka gama da mu. Na cire kaina na dube ta, na ga hawaye yana zuba daga idonta. Na soma magana, babata ta doke min baki, ta ce, rufe mana baki, yaron banza, yaron wofi, me kuma za ka ce da mu? Na dubi babana na ga ya sunkuyar da kai, yana ajiyar zuciya, haƙiƙa ransa ya yi matuƙar ɓaci. Nan wasu dattawa suka soma ban baki ga Abubakar akan ya yi haƙuri, suna nuna masa wannan ba ita ce hanyar da ya dace ya ɓullo wa al'amarin ba. Amma Abubakar ya yi kunnen uwar shegu. Ko kusa ban yi mamaki ba, don kuwa na san cewa Abubakar mutum ne wanda ko ciki ɗaya kuka fito zai nuna bai taɓa saninka ba muddin ka ɓata masa rai, saboda shi mutum ne wanda Allah ya yi wa zafin zuciya ainun. Na biyu kuwa, harkar kuɗi abar tsoro ce, domin tana iya shiga tsakanin ɗa da mahaifi, balle aboki da aboki, musamman a wannan lokaci Abubakar da yake cikin tsananin buƙatuwa da waɗannan kaya. Bayan lokaci mai tsawo sai mahaifina ya yi ajiyar zuciya ya cire kansa ya dube ni. Haka ne? Ya cire kansa ya dube ni. Haka ne, ka kyauta. Ina son ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Ba za ka sa ni wahala a banza a wofi ba. Muna zaman mu, ba mu ji ba, ba mu gani ba ka kinkimo mana rigima. Wannan rigima kai ka kinkimo wa kanka. Tunda kana ganin za ka iya, to ga fili nan, ka je can ka ƙarata. Ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Sannan ya juya ga dattawan da ke bayar da haƙuri ya ce, ku ƙyale shi su tafi da shi. Wannan ita ce farkon kullewa da aka taɓa yi min a rayuwata ta duniya. Bayan babana ya sa mahaifiyata a gaba sun shiga gida tana kukan baƙin ciki, sai aka sa ni a gaba, aka tafi da ni, aka kai ni gidan tuhuma, wato caji ofis, aka shigar da maganar mu, sannan aka kulle ni. Sai da na yi mako guda a kulle, tun cizon sauro da zarnin fitsari na damuna yana hana ni barci har na saba. ‘Yan uwana da abokaina da wasu daga cikin ‘yan uwan Ummi duk suka ziyarce ni. Tun kulle nin da aka yi, hankalina a tashe yake. Na farko dai ba a taɓa kulle ni ba, daidai da kullewar minti guda a rayuwata. Na biyu kuwa shine na ɓata tarihin rayuwata. Babban abin baƙin cikin kuwa shine tun daga ranar da aka kulle ni kawo yau, daga mahaifina har mahaifiyata babu wanda ya kawo mini ziyara. Ina son na tura da saƙon neman gafara a wajensu, ina fargaba. Lallai yanzu na gane ba ƙaramin kuskure ne ba, tunda har abin ya yi tsananin da iyayena suka yi fushi har suka yi watsi da ni a halin da nake ciki na bala'i. Kullum sa ido nake yi ko Allah zai sanya zukatansu su haƙura su ji tausayina su zo, amma har kwana 7 ban gansu ba, ban kuma ji daga gare su ba. Na yi kukan nadama har na gaji. Daga ƙarshe sai na mai da komai ga Allah, na kuma alƙawarta wa kaina in Allah ya yarda bayan an gama shari'ata an bani shekarun da zan yi a gidan yari, na fito zan nemi gafarar iyayena na kuma guji duk wani abu da zai iya ɓata ransu. Wani abun kuma guda ɗaya da yake faranta min rai shine labarin da ya iske ni cewa Ummi na samun sauƙi sannu-sannu, an kuma gyara duk wata karaya da ke jikinta. Na tuna da maganar ƙarshe da muka yi da Ummi akan ina so ta amince mu yi aure a wannan shekarar, amma ta dage akan sai ta kammala karatunta. Daga nan ta ce da ni na bari duk abin da ta shawarta a makaranta in ta dawo za ta shaida min. Maganar aure a wannan shekarar ba za ta yi ba, don kuwa a wannan shekarar zan fara zaman yari. Na yi ajiyar zuciya a hankali, yanzu Ummi ta ci gari, mai yiwuwa lokacin da zan fito daga gidan yari ta gama karatunta. Can yamma sai aka zo aka kira ni, aka fito da ni, aka ce na yi baƙuwa. Na bi bayan wanda ya kawo min albishir ɗin muka je wajenta. Daɗi ya kama ni, murna ta lulluɓe ni, daga baya kuma sai kunya ta rufe ni, don ko kusa ban taɓa kawowa a raina mahaifiyata ce ta zo ba. Tana sanye da koriyar atamfa, ta yi lulluɓi, idanunta sun kunkumbura, sannan kuma sun yi jajawur. Da gani ka san ta sha kuka, kukan kuma ba na lokaci kaɗan ba. Na durƙusa na gaishe ta, ta amsa min muryarta a dashe kamar tana yin mura. Muka yi shiru tsawon lokaci babu wanda ya yi magana, sannan ta cire kai ta dube ni. Ka gani sai yau ko? Na ce, i inna, ban yi mamaki ba, don kuwa na san na yi muku laifi babba. Ta ce, tun ranar da abin da ya faru, mahaifinka bai kuma samun wadatar lafiya ba. Shi ne ya hana ni na zo wajenka, ya ce wai mu rabu da kai Da kana ganin za ka iya yin gaban kanka. Shi ne na yi ta rarrashinsa a kan ya haƙura, don na san ƙuruciya ce ke janka. Bayan haka kuma ba mu da wani da ya fi ka, don kuwa duk lalacewar hannun mutum ba zai riɓe yanke yar ba. Na dame shi lalle bai kamata mu zuba ido mu bari a kai ka gidan yari ba. Sai ya ce shi ba shi da kuɗin da zai iya biyan bashin rigimar da ka ɗauka wa kanka. Na yi juyin duniyan nan, ya ce babu ruwansa. Ni kuwa gani ba wani kama siyar ba. Wannan ya sake tashin hankalina, don kuwa ko da a ce ina da kama siyar, kuɗin nan ba kaɗan ba ne. Dan da na tura a tambayo yaron kuɗin kayansa, sai ya ce kayansa 13,000 ne. Tun daga nan hankalina ya tashi, don na san babu yadda zan yi. Na yi ta kuka babu dare babu rana, duk idona ya kukumbura ya yi ja, ta yi ajiyar zuciya. Na dubi babata, na tabbatar idanta ya sha kuka, sai tausayinta ya kama ni. Ban san lokacin da ni ma ƙwalla ta zubo min ba. Ta ci gaba, lokacin da babanka ya rasa kaina, ya yi rarrashin duniyan nan, amma duk a banza, sai abin ya taru ya yi masa yawa. Ga rashin lafiya na damunsa, ga kukana na damunsa ba dare ba rana. Da dai ya ga abin ya faskara, sai ya same ni shekaran jiya da daddare ya ce da ni, ya sa gidanmu a kasuwa, amma tayin da yake mafi tsoka shine 17,000. Muka shawarta muka ga ya dace a sayar tunda neman kuɗin na gaggawa ne. Aka tasa kuɗin aka biya, aka fitar da la'ada. Mai gida kuma ya ce ya ba mu kwana 30 mu nemi waje mu tashi mu bar masa gidansa. Wannan zance da mahaifiyata ta gaya min ya sa ni kuka wiwi. Na san haƙiƙa mutum duk masifar da ya shiga, iyayensa su ne masoyansa. Yanzu akan kan na yi zaman gidan yari shi ne ya sa aka sayar da gidanmu? Yanzu shi kenan mun dawo ba mu da gida da yake mallakin kanmu, sai dai mu yi yawon haya? Haƙiƙa iyayena ba za su taɓa mantawa da baƙin cikin wannan shekara ba, ni ma kuma ba zan manta da wannan shekara ba. Duk mai ƙaunar mu ma zai taya mu baƙin cikin abin da ya same mu wannan shekara. Mahaifiyata ta shiga rarrashi na don na daina kuka. Na ce da ita, inna, ai ya zama dole ne kuka. Ni ne dalilin duk wannan abu da ya same ku na baƙin ciki, don kuwa ba ku dace da ɗa ba, don kuwa ba ku dace da ɗa ba. Ni ne ya dace a ce ina faranta muku, amma ga irin halin da na sa ku, ku gafarce ni, in Allah ya yarda na yi na ƙarshe. Ta ce, to, na ji, ya isa haka, daina kuka, ba na son kukan naka. Kuma dama can ban taɓa riƙonka a zuciyata ba. Wannan abu da ya faru ƙaddara ce wadda ta riga fata. Na manta ban gaya maka ba, tare muke da baban naka. Rufe bakinta ke da wuya sai gashi ya nufo wajenmu. Na durƙusa na gaishe shi, kunya ta hana ni na iya haɗa ido da shi. Sannan na ji ya ce da babata na samo belin. Bayan an yi beli na mun koma gida, sai babana ya kira ni ɗaki na zauna. Babata ma ta zauna, sai ya ce da ni, to Rabi'u, abin da ya wuce ya wuce, amma babban abin da nake son ka da shi shine dalilin wannan yarinyar duk ka shiga wannan hali, kuma ka samu a cikin wannan hali. Ka gani kaina ba da cikakkiyar sa'a 2 ba tare da rashin lafiya ya lulluɓe ni ba. Saboda haka ina so ka fita harkar wannan yarinyar, don kuwa dai ban ga alheri a cikin neman ta ba. Can sai na ji numfashi ya ɗauke min, gumi ya yanko min, hantata ta kaɗa. Na rabu da Ummi? Haƙiƙa abin da baba ya ce kenan. Na san rabuwa da Ummi ba ƙaramin tashin hankali ne a gare ni ba. Ban kuma san inda zan sa kaina ba in har ya zama dole sai na rabu da Ummi. Babu shakka mahaifina ya gaya min abin da ya ce har cikin zuciyarsa, in kuwa na ja da shi hankalina zai tashi. Bayan haka kuma na yi rashin kunya inda na ja da shi. Na dubi babata, ita ma ta dube ni, sai na ji ta ce da babana, mai gida, bai dace a raba su ba, don kuwa ba laifinta ba ne, asali ma ita tana can a kwance a asibiti, ba ta ma san abin da yake faruwa ba. In dai ka amince, ina roƙon a bar su su ci gaba da soyayyarsu, sai dai kawai a kori gaba. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mai sauraro, ku yi min afuwa mu kasance a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan cakwakiya. Wai shin yaya ma take kasancewa soyayyar Ummi da Rabi'u idan ta tashi daga rashin lafiyarta ya kuma jira ta har ta gama makaranta?
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.